Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta ba Lionel Messi sabon matsayi a ƙungiyar bayan fara buga wasa. Inter Miami ta zaɓi Lionel Messi a matsayin sabon kaftin ɗin ƙungiyar bayan da ya buga mata wasan farko a gasar Major League Soccer. A wasansa na farko da Cruz Azul, Messi ya fito daga benci inda ya zira ƙwallo a minti na ƙarshe wanda ya jagoranci ƙungiyar ta ci 2-1. A halin yanzu tsohon kaftin ɗin na ƙungiyar George yana jinya, kuma kamar yadda jaridar Athletic ta rawaito, babban kocin ƙungiyar Tata Martino ya tabbatar da cewa Messi yanzu zai dinga saka kambun kaftin ɗin. Tasirin Lionel Messi da ya kawo cikin gaggawa a ƙungiyar ya bayyana ne ta yadda ya samu girmamawa daga abokan wasansa na ƙungiyar. Hakan ya sa kocin ya samu ƙwarin gwiwar naɗa shi a matsayin sabon kaftin ɗin ƙungiyar. Robert Taylor, wani daga cikin 'yan ƙungiyar, ya lura da kyakkyawan sauyin da Messi ya kawo musu a makonnin nan. Taylor ya gaya wa jaridar Independent cewa ya shigo cikin wasan ne inda ya ƙara musu kuzari mai yawa ga ƙungiyar domin samun nasara. Dan wasa Wilfried Zaha ya koma Galatasaray bayan ƙarewar kwantiraginsa da Crystal Palace a ƙarshen kakar shekarar 2022 da shekarar 2023. Zaha mai shekara 30 ya sa hannu kan yarjejeniyar kaka uku kan kuɗi fam miliyan 2, inda zai riƙa karɓar albashin fam miliyan 3 a duk shekara. Zaha ya fara taka leda ne a Crystal Palace yana da shekara 12, ƙungiyar da ya fi takawa leda tsawon shekarunsa a sana'ar tamola. Ya buga mata wasa 458 kuma shine na uku a tarihin yawan ciwa ƙungiyar ƙwallaye, inda ya jefa ƙwallaye 80 a raga. Ya ciwa ƙungiyar ƙwallo bakwai a kakar da ta wuce, ya kuma ɗaura mata ƙyallen kaftin a karo da yawa. Zaha ya fara buga wa babbar ƙungiyar Palace wasa ne a shekarar 2010 yana da shekara 17. Daga nan ya zama ƙashin bayan ƙungiyar har ya taimaka mata wajen komawa gasar Premier a shekarar 2013. Barka da zuwa, idan wannan shine zuwanka na farko a tashar nan tamu, danna mana subscribe kana ka taɓa alamar ƙararrawa yadda da zarar mu ɗaura sabbin shirye-shiryenmu ko labaranmu za a sanar da kai. Mun gode.